Dai muna mika ta'aziyarmu ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu a wannan mummunan lamari. Babu wata magana da za ta iya rage raɗaɗi da suke ciki, amma don Allah mu sani tunaninmu, don Allah ku sani tunaninmu da addu'o'inmu suna tare da ku a cikin wannan mawuyacin lokaci. Kasancewa wannan musiba ta faru ne a lokacin da al'umma ke gudanar da bukukuwar murnan masoyinsu, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikin lumana, yana ƙara mana kunci da baƙin ciki da muke ji. Muna kira ga rundunar sojan Najeriya da ta gudanar da sahihin bincike don gano yadda wannan al'amari yake da kuma dalilin da yasa aka samu irin wannan abin takaici. A matsayinmu na ƙungiya, muna buƙatar nuna gaskiya da riƙon amana wajen hukunta waɗanda suka aikata laifin. Babu wanda ya isa ya fi ƙarfin doka, kuma dole ne a tuhumi waɗanda suka aikata wannan ta'asa ba tare da la'akari da matsayinsu ba. Dangane da wannan mummunan lamari, muna da shawarwari da dama ga gwamnatocin Najeriya da sojojin Najeriya. Gudanar da bincike, cikakken bincike. Muna kira ga sojojin Najeriya da su gaggauta fara gudanar da bincike mai zaman kansa kan lamarin. Ya kamata wannan bincike ya kasance a bayyane tare da sabunta bayanai akai-akai ga iyalai da jama'a da abin ya shafa.
Na farko, akwai masu kiraye-kiraye lallai a biya diyya akan abin da ya faru. Menene matsayin ƙungiyar? Na biyu, wannan shine karo na huɗu ana samun irin wannan, sojoji su fito su ce kuskure suka yi, ba da gangan suka yi ba. Kuna ganin akwai sakaci ne akan al'amarin nan, dan ya kamata a ce su san wa za su kai wa hari?
Alhamdulillah, sai mu fara da tambaya na ƙarshe cewa wannan a duk faɗin duniya, idan aka ce za a amfani da irin na'urorin da za a saka bom ko a saka abin nan wanda za a kai ma wasu al'umma hari, to dole ne fa sai an yi bincike, ba wai ƙaramin bincike ba, tabbataccen bincike wanda za a haɗa bincike na masu ido su gani, a tabbatar da waɗannan mutanen da lallai su ake targeting kuma da abin da suke aikatawa. Kuma sai abu ya kai kul shine ake ɗaukan bom a sama mutane, al'umma duka su tarwatse. Ya kai kul waɗanda aka tabbatar da cewa lallai 'yan ta'adda ne, an gansu da makaman ta'addanci, an gansu da waɗannan abubuwa. To abin mamaki a ce maka irin gawawakin da ka gani akwai tsaihi, akwai yara, abubuwan akwai ɗaura kai sosai, a ce irin waɗannan mutanen aka sake ma bom. Ka san ba alama ilimi kuma ba amfani da ƙwarewa na aiki ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun mu sosai, kuma irin abubuwan nan suna faruwa. Shi yasa ga maganganun muka ce dole sai an fitar da wani mataki na cewa irin wannan bai ƙara faruwa ba. Lallai matakan soja ya kamata tana da tsari wanda suke cewa rule of engagement, da ya kamata wannan tsarin ya zama cewa suna bin shi a tsare. Shi yasa muka ce wannan abun sakaci ne, kuma a yi bincike kuma a hukunta wannan wanda suka aikata wannan abun. Sannan tambaya na biyu, Batun diya, abinda muke faɗi dama a matsayinmu na musulmai, addini abinda ya mahimmanta kenan.
Batun diyya.
Idan aka cutar da mutum, to a rama mishi gwargwadon cutar da aka yi mishi. To wannan shi yasa ba a ma iya ramawa. Shi yasa ƙarshe ma Ƙur'ani yana gaya mana cewa idan kuka yi haƙuri, madalla da haƙuri mai haƙuri. Haƙuri kuwa shine kaɗai a biya su diya. Kuma diya wato shine abin da zai sa zukatansu su natsu, abin da zai sa a yanzu su iya rayuwa kamar mutane, abin da zai, saboda an rushe wurarensu, an rushe 'yan uwansu, wasu ƙila an ga mata ciki wanda yake 'ya'yanta su kaɗai ne suke noma abin da suke ci, duk an kashe 'ya'yan, to ina za ta koma yanzu? To saboda haka irin wannan diyan shine diyan da lallai gwamnati za ta gane me matsalar rayuwarsu kuma har ɗauke nauyin rayuwarsu. Yara ƙanana da aka bari, wanda aka bama marayu, an ga me makomansu. Ba wai a zo a yi wani abu ba na kwana ɗaya, kwana biyu, ko a tafi ko a yi surutu a wuce. Mun san irin maganganun nan haka ake zuwa a yi su, da an yi kuma kowa ya fice, an hita magana kenan, kuma gobe an buɗe sabon shayi. Ba za ka ji wannan ya taso ba sai irin haka ya faru, sannan ma a ware tambaya shin waɗanda abin ya faru an musu wani abu. To shi yasa muka ce wannan ba za a bari ba, lallai za mu tsaya a tsaye, lallai gwamnati wani abu sai an ga cewa abin da ya cancance su ya cancanci a musu, an musu. Saboda mu musulmai ne, mun anshi kaddara, mun yarda da Allah ya hukunta su, lallai wannan lokacin dole su mutu. To amma abin da zai biyo baya lallai yana da muhimmanci sosai.
To, ranka ya daɗe, idan gwamnati ta gaza cimma wannan matsaya, wani mataki za ku ɗauka a ƙungiyance?
Ba mu fatan gwamnati ta kasa cimma matsaya, saboda me? Saboda mun san shugabancin, muna da kyakkyawan zato kan shugabancin da ake ciki na Najeriya, mun san kulan shi.
Mun san kwanaki da mutane tafiya kawai suke a Burkina Faso ko aka auka musu, sojojin da suka kashe su, aka yi ta maganganu. Mun san irin dagewa da wannan da Ministry na Foreign Affairs da sauransu da suka tsaya duka tare da mu, har ƙasashen suka ga cewa kaza kaza, duk da kasan ta ce ba 'yan kasanta ba ne, ba sojoji. To balle wannan da yake abu ne bayyane, an san wayanda suka yi, an ga lokacin da aka yi, kuma ga ya kaza. Kuma alaman da muke gani musamman ga gwamnatin Kaduna da yadda ta ɗauki al'amarin da kuma yadda aka tsaya kan haka, to kaga idan muka fara mummunan zato, to mun zama mummunan mutane. Abinda ake so shine kyakkyawan zato a kullum. Saboda haka muna kyakkyawan zato, kuma muna tabbatar da cewa lallai wannan zato kyakkyawa a tabbatar da shi.